Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Mun gode.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na safiyar yau. Wanda mai sauraro sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu tun daga gida Najeriya, akan abubuwan da ke faruwa zuwa jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali, da kuma wato cece-kucen da ake ci gaba da yi tsakanin wato ƙasar Amurka da kuma wato ƙasashen da take hulɗa, wanda take tabbatar masu da ƙarin haraji, wato ƙasar Canada da kuma wato ƙasar China. Wanda duk a cikin labaran namu da za mu sama za ku ji cewa a Najeriya cece-kuce ya ƙara ɓarkewa, musamman akan batun taɓarɓarewar tsaro, wanda a yanzu haka 'yan bindiga ke ci gaba da kai hare-hare a wasu jihohi kamar jihar Zamfara, wanda kawo har yanzu jihar na ci gaba da fuskantar ƙalubale na taɓarɓarewar tsaro, duk da wato gwamnan jihar wato Dauda Lawal na iya bakin ƙoƙarinsa wajen bayyanar da iya bakin ƙoƙarin da yake yi wajen inganta kyakkyawan tsaro. Wanda idan baka manta ba, ka san cewa gwamnan jihar Zamfara har wato askarawa ya ƙirƙira domin wato taimakawa jami'an tsaron jihar domin wato yaƙi da wato 'yan bindiga, amma kawo har yanzu abin ya ci tura, domin babu shakka ana ci gaba da kai wato hare-hare a ƙauyuka da dama a kafatanin ƙasar ta Najeriya. Wanda suka fi fuskantar wannan ƙalubale a Najeriya, a jihohin Najeriya, su ne jihar Zamfara da jihar Kaduna da kuma jihar Katsina. Wanda idan baka manta ba, ka san cewa a wannan mako wato gwamnan jihar Kaduna wato Uba Sani ya tabbatar da cewa zai yi zaman sulhu tsakaninsa da 'yan wato 'yan bindiga. Wanda babu shakka wannan kalami na wato Uba Sani ya jawo cece-kuce, domin wasu na ganin cewa sulhu da 'yan bindiga ba shine mafi alkhairi ba, musamman bai kamata a ce shugaba ya sulhu da ɗan ta'adda ba. Sai dai amma shi Uba Sani ya bayyana da cewa da a kashe mai mutum guda ɗaya a jiharsa, ya gwammace ya zauna sulhu da 'yan bindiga domin ya ji dalilin da yasa suke aikata irin waɗannan abubuwa masu marasa kyau. Masu sauraro dai sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu na safiyar yau. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ke mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Wanda babu shakka kawo har yanzu batun na ci gaba da wakana a kafatanin ƙasar Najeriya, wanda ko da yaushe babbar jam'iyyar adawa ta PDP na ci gaba da sukar wato jam'iyya mai mulki na ganin wato gazawarta a kafatanin ƙasar Najeriya, wanda jam'iyya mai mulki ita kuma ke ganin cewa babu shakka batu akan taɓarɓarewar tsaro babu wanda ya jefa ƙasar sai wato jam'iyya adawar wato jam'iyyar PDP, wanda babu shakka ita ce ta jefa wato ƙasar a cikin wannan hali da muke ciki, domin jam'iyya mai mulki a kodayaushe ke ganin cewa ita ma a haka ta zo ta riski ƙasar, wanda kuma tana bakin ƙoƙarinta ganin wato ta daidaita wato batun wato tsaro a kafatanin ƙasar, amma batun wato jam'iyya mai mulki ce ta wato taɓarɓara ƙasar ba haka ba ne. To masu sauraro dai, me kake tunani game da irin abubuwan da ke faruwa a Najeriya akan batun taɓarɓarewar tsaro da kuma batu akan wato rikicin siyasa, wanda a koda yaushe shi ma ke ci gaba da wakana, duk da wato zaɓe bai ƙarato ba, amma kuwa a koda yaushe ana ci gaba da wannan rikici? A jamhuriyar Nijar kuwa za ku ji yadda wato gwamnatin ƙasar ta Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ta tabbatar da maida wasu malamai makarantunsu bayan wato a kwanakin baya ta kore su akan wato zargin da ake masu.
Wanda mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto da kuma irin abubuwan da ke faruwa musamman a ƙasar Amurka, wanda dai kawo har yanzu kowa na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsa, wanda masana sharhi ke ganin cewa babu shakka wato batun da Donald Trump ya yi wato akan gaskiya yake. Wasu kuwa na ganin cewa babu shakka batun da Donald Trump ya akan waɗannan ƙasashe da ya ƙara masa haraji akwai wato wasu dalilai da kuma wato wasu kuskure da ya yi a wannan lokaci, wanda kuma ya kamata ya gyara. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta yi mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.